Gani ya kori jina ka ya fa a ce aro ne, idan Allah ya ce ai da kai ba mai hanawa.
Ko kun san wace ce Rahama Sadau? An haifi fitacciyar jarumar Kannywood mai matuƙar White Blood Rahama Ibrahim Sadau a garin Kaduna, a wata unguwa da ake cewa unguwar Sarki, kuma an haife ta ne a ranar 7 ga watan Disamba na shekara ta 1993. Ta yi makaranta a Kaduna Polytechnic, inda ta samu takardar shaidar ƙwarewa a kan harkokin kasuwanci. Rahama Sadau wacce fitacciyar jaruma ce a ƙasar Najeriya, kuma ta yi fice a fannin wasan kwaikwayo na masana'antar Kannywood. Ta samu shiga masana'antar Kannywood ne a shekarar 2013. A wannan zamani da harkar shirin fim ɗin Kannywood ta ƙasaita kuma ta gawurta, da wuya ka samu wani ko wata a ce bata san fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau ba, wadda wasu suke yi wa laƙabi da Mazari Sarkin Rawa ko kuma Priyanka. Allah ya yi wa Rahama Sadau baiwar magana da harsuna guda uku, wato Hausa, Turanci da kuma Indiyanci.
Na gode Rabbi sarki gwanina, da kai mini lamunin ayyukana. Komai zan yi kai kake taimakona. Ka tsare ni ga hasadar masu ƙina ‘yan adawa. Tsare ni ga hasadar masu ƙina ‘yan adawa.
Tauraruwar Rahama ta soma haskawa ne bayan da ta fito a wani fim mai suna Gani Ga Wani. Daga nan ne fa ta ci gaba da samun gurabe a manyan fina-finai. Nasarar da take samu a Kannywood ne ya sa ta tsallaka sashen fina-finan Turanci na Nollywood. A ranar 8 ga watan Oktoba na shekarar 2016, jaruma Rahama Sadau ta samu fitowa a wani shirin fim ɗin harshen Turanci mai suna Sons of the Caliphate. Sai dai ba a harkar fim kaɗai Rahama Sadau take taka rawa ba, har ma a harkokin ayyukan ƙungiyoyin sa-kai. Misali, tana yawan kai ziyara sansanin 'yan gudun hijira, inda take tallafa musu da kayayyakin masarufi. Sa'an nan tana taimakawa mutane masu ɗauke da cutar sikila.
Masoya ba za na manta da ku ba, kuna nunan ƙauna ba da wai ba. Ku ɗau haƙuri zai zan muku riba, idan Allah ya ce zan yi to ba mai hanawa.
Jaruma Rahama Sadau ta samu lambobin girma da yabo daban-daban a ƙasar Najeriya da ma ƙasashen ƙetare da dama, waɗanda suka haɗa da jaruma ta musamman a shekara ta 2014 da kuma shekarar 2015, wanda ta samu daga City People Entertainment Award. Bugu da ƙari, ta samu award ɗin African Film Award a shekarar 2015 wanda African Voice ta haɗa. Rahama Sadau ta shahara wajen taimakawa mata da kuma kare haƙƙinsu. Sannan tana da sha'awar kare haƙƙin yara ƙanana.
Saƙonnin ku al'umma sun iso wajena, shawarwarin ku a gare ni sun yi rana. Tokar da ku damu za ku iske lokacina, rayuwa sanda wannan za ya tafi wani ke shigowa.
Rahama Sadau tana da gidauniya mai suna Ray of Hope, kuma ƙungiyar ta yi fice ne wajen kula da masu ciwon kansa. Sannan a wani lokaci a baya ta samu ziyartar gidan 'yan gudun hijira da ke Abuja. Duk da dai jarumar ta yi fice a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, sai dai kuma a ranar 2 ga watan Oktoba na shekarar 2016, ƙungiyar MOPPAN ta dakatar da jarumar saboda samunta da ta yi da laifin rungumar wani mawaƙi wato Classiq, wanda suka fito a faifan wani bidiyo. Sai dai korar jarumar Rahama Sadau bai hana fina-finai masu hoton ta fita ba, duk kuwa da cewa masu wallafa fina-finan ba su ci gaba da saka ta a cikin sabbin fina-finansu ba. Hakan kuwa ya faru ne sakamakon cewa akwai fina-finanta da dama waɗanda ba su fita kasuwa ba sai bayan lokacin da aka dakatar da ita. A yanzu haka dai, jaruma Rahama Sadau na da farin jini ainin, kuma tana ci gaba da fitowa a fina-finan Nollywood da kuma na Kannywood. Har yanzu jarumar a kasuwa take, ba ta da aure. Wato dai allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihin jaruma Rahama Sadau mai matuƙar White Blood.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar White Blood Multimedia domin kawo muku tarihin jaruman Kannywood.
Mai san ka shi ke shiga sha'aninka, burin maki kawai kai ta kuka. Idan Allah ya so za ka haska, komai kai al'umma sai su ce shi ne kurewa. Wajen da kayo kiɗa an kayo yabawa, idan wani ya yi agun ba ka iske kowa. Dama rayuwa haka nan take ta zowa,